الحمد لله حمدا حمدا، وشكرا لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي جمعنا في هذه القاعة المباركة. الحمد لله الذي جمعنا في هذه القلوب الحية. الحمد لله الذي جمعنا في هذه الوجوه النيرة. أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا هناك في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Bayan haka, mai girma shugaban kwamitin wannan musabaka ta ƙasa, wakilan masu girma kwamishinoni, mai girma wakilin sakataren gwamnati, afuwan, masu girma famanan sakatarori, mai martaba Sarkin Maru, wakilan masu martaba, manya-manyan malamai da suke a wannan guri irin su Sheikh Umar, mai girma Amira ta Nana Asma'u kuma ta Imwan ta ƙasa, mai girma National Coordinator na Nana Asma'u na ƙasa, manya-manyan baƙi da muke tare da su a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga masu girma manya-manyan alƙalai wanda suka jagoranci wannan musabaka, muna tare da su. 'Yan uwana ɗalibai, 'yan jaridu, social media, karo na biyu, assalamu alaikum. Kamar yadda sanarwa ta gabata, wanda ya kamata ya tsaya a wannan waje ya wannan magana shine Sheikh Professor Abdullahi Sale Pakistan, amma saboda wasu larurori da uzuri yasa ba zai samu damar zuwa ba, wakilta ni domin in dan ce wani abu a taƙaice. To lallai ni ba zan zama kamar profesa ba, tunda ni ba profesa ba ne. Dole abin da za a ji daga gare ni ba zai kai abin da za a ji daga gare shi ba a matsayina na wakili. Kafin in shiga abin da zan yi tsokaci a kansa, mai girma shugaban kwamitin wannan musabaka ta ƙasa, Sheikh Dr. Yakub Abbas Yakub, yana da kyau ɗan yi bayani a taƙaice a kan shi, akan alaƙa shi da musabaka. Shine ya riƙe executive secretary na Islamic Education Bureau na jihar Jigawa tsawon shekara 19, kuma musabaka Alƙur'ani ta jihar Jigawa a ƙarƙashinsa take, kuma shi ya jagoranci masabakoki da aka yi na ƙasa na Najeriya a Jigawa 2011 da 2014. Daga baya Allah ya sa ya zama permanent secretary na Ministry of Education, Science and Technology ta Jigawa tsawon shekaru 3. Yanzu Allah ya kaddara ya yi ritaya, muka ɗauko shi kuma muka bashi wannan aikin. Saboda haka jagora ne sananne ne akan wannan ɓangare. Ya yi magana akan ita wannan musabaka. A taƙaice akwai abin da zan ɗan yi tsokaci a kansa. Ya ce kowace jiha za ta ba da wakilai uku. Ma'ana abin da malam yake nufi, kowace jiha ana neman na ɗaya, na biyu, na uku, su za su wakilci wannan jiha a musabaka ta ƙasa da za a yi a Kano insha Allah ta'ala kafin azumi mai zuwa. Sannan alƙalai, musabaka ta Afirka gaba ɗaya, alƙalai da suka ƙunshi, akwai alƙalai daga Najeriya, alƙalai daga Ghana, alƙalai daga Nijar, alƙalai daga Kamaru, su ne za su wakilci alƙalancin musabaka a Accra a cikin azumi a birnin a Ghana in Allah ya kai mu. Allah ya mana jagora. A malam an ce yayi magana akan mahimmancin alaƙar zaman lafiya da tsaro da abin da ya shafi Alƙur'ani. To kalmar amnu, zaman lafiya ko kwanciyar hankali, wani abu ne wanda Alƙur'ani ya zo da wannan kalma a sigogi da dama, amma Alƙur'ani ya ambaci kalmar al'amnu ne a gurare guda biyu. Wuri na farko, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wuri na biyu, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn. Wannan kalma ta zaman lafiya kalma ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Asali ɗan adam ɗabi'ar sama baya ci gaba idan ba zaman lafiya. Ba wata al'umma da za ta ci gaba in ba zaman lafiya. Ba wata al'umma da za ta samu wayewa idan babu zaman lafiya. Kai, addinin Musulunci ma baya ci gaba in ba zaman lafiya. Shi yasa malaman tarihi suke cewa tun da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah, babu wani lokaci da Musulunci ya fi samun ɗaukaka da ci gaba fiye da shekara biyun nan da aka yi sulhu tsakanin musulmai da kafirai. Lokacin da aka tsananta yaƙi, aka yi sulhu Hudaybiyya, aka ba da shekara 10 cewa kar wanda ya sake taɓa wani, kar wanda ya sake cutar da wani tsakanin musulmai da kafirai.
Sai da aka shekara 2 ana zaman lafiya. Bayan an yi shekara 2 sai ka mushrikai suka warware wannan alkawari. Malamai suka ce wannan shekaru 2 da aka yi ana zaman lafiya, tun da aka aiko manzo Allah har ya koma ga Allah, ba a samu lokacin da musulunci ya shiga duniya gaba ɗaya ba fiye da adadin wannan shekara 2. Wannan yana nuna maka kenan ashe in ana zaman lafiya addinin ma ci gaba yake yi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala in yana so ya rusa al'umma ko ya lalata ta, sai ya jefa mata abubuwa guda biyu. Abu na farko yunwa, abu na biyu rashin zaman lafiya. Duk al'umma da ta faɗa wato lalacewa za ta yi. Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafaru bi an'amillah fa'adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. So da in dai aka ce al'umma tana cikin rashin zaman lafiya da firgici, to ba za ta ci gaba ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya amintar da Qurayshawa game da harin da ake kawo musu, wanda suke shigewa cikin gida suke zama ba sa iya fitowa, sai Allah madaukakin sarki ya ba da labari. Bayan Allah ya halakar da masu hana su fitowa, Allah ya ce faja'alahum ka asfin ma'akul, sai Allah ya ce lila fi Quraish. Lokacin da Allah ya halakar da wancan sarakunan da suke zama barazana da Qurayshawa, sai Allah ya ce to lila fi Quraish, Qurayshawa ku ci gaba da abin da kuka saba, tunda yanzu kun samu zaman lafiya. Me suka saba? Ila fihi rihlatu shita'i wa sayf, tafiye-tafiyen da suka saba suna yi na kasuwanci, na noma, na zirga-zirga, saboda sun samu zaman lafiya. Sai Allah ya ce to tun da kun samu zaman lafiya, falyabudu rabba hadal bait, to ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin. Wane ne shi? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda shi ya ciyar da ku da kuna cikin jin yunwa babu ci gaba, kuma ya ba ku aminci da zaman lafiya, to ku bauta masa. Wannan yana nuna kenan lalle zaman lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, a wata ruwayar fi sarbihi, a wata ruwayar fi sarabihi, mu'afa fi badanihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya. Manzon Allah ce duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana zaman lafiya da walwala a cikin iyalansa. A wata ruwa fi sarabihi, wajen zirga-zirgarsa, in zai hau mota ya je wani waje baya tunanin komai, yana cikin kwanciyar hankali, zai je gurin aiki, zai je gona, zai je ziyara, shine sarabi, zirga-zirgarsa, yana cikin zaman lafiya. Sirbihi, in yana gidansa a zaune ba inda ya je, yana cikin aminci da walwala. Sannan mu'afa fi jasadihi ko fi badanihi, yana da cikakkiyar lafiya a gangan jikinsa. Indahu qutu yawmihi, yana da abin da zai ci na yau da gobe gwargwadon hali. To wannan kama an tattara masa alkhairin duniya da albarkata gaba ɗaya. Shi sa zaman lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. To menene babban abin da yake tasiri akan zaman lafiya? Wallahi babu abin da yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma fiye da riƙe alƙur'ani. Duk al'ummar da ta riƙe alƙur'ani za ta zauna lafiya. Ma'ana a riƙe ƙur'ani ta ɓangaren haddace shi da aiki da shi, domin akwai hifzul huruf, akwai hifzul hudud. Bayan ka haddace ƙur'ani, sannan kuma ka yi aiki da abin da alƙur'ani yake faɗa. To wannan shine babban abin da zai kawo zaman lafiya. In ka kalli duniya gaba ɗaya, me ya canja ta? Kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin wauta ce ba a yi a duniya? Kowa ya riga ya sani. Allah ya hikaito mana abubuwan da suke faruwa a zamanin jahiliya. Ana kashe 'ya'ya mata, a binne su da ransu, kamar yadda abin da ya faru kwanakin ba a Kano. Ana danna haƙƙi, ba a ba mata gado, ba a kaza, ba a kaza, ana ta'addanci. Me ya kawo zaman lafiya? Shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manzon Allah ya zo da shi shine ya zo da alqur'ani. Wannan alqur'ani da muke kallo, shi manzon Allah ya karanta, ya warwa da musulmi kai na wancan lokacin, suka yi aiki da shi, sannan suka samu zaman lafiya. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Madina tana kunshe da ɓangarorin ƙabilu guda. Na farko dai akwai Yahudawa. Yahudawan nan akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. Sannan wannan duk Yahudawa ne suna nan zaune a garin Madina. Sannan akwai munafikai, akwai musulmi. A musulmin ma akwai wanda suke gaba tsakaninsu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ya fara tunanin bari ya fara assasa masallaci, dan a nan dukkanin musulmi suke haɗuwa, dan ya fara haɗa kai tsakanin kabilar Aus da kabilar Khazraj, a Haɗin kai tsakanin almuhajirun wal ansar, a sami ƴan uwantaka tsakanin almuhajirun wal ansar. Masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa, abin da ya ja hankalin al'umman wannan lokacin da shi shine alqur'ani. Ya karantar da su alqur'ani, ya wayar musu da kai akan abin da ya shafi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan alqur'anin da muke gani, muke karantawa, muke haddacewa, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne a tattare da mu. Saboda haka riƙe alqur'ani da mutunta ahalin alqur'ani da yin aiki da alqur'ani yana daga cikin abin da zai kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa da muke ciki. Domin duk wani mai hankali ya san cewa dai yanzu abin ya fi ƙarfin kowa. Dabaran mai dabara, wayon mai wayo, tsaron mai tsaro, iyawar mai iyawa, kuɗin mai kuɗi, tunanin mai tunani, abin ya gagari kowa. To tunda abin ya gagari kowa, babban abin da zai taimaka mana shine komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In muka koma ga Allah, muka riƙe alqur'ani, muka karanta alqur'ani, muka yi aiki da alqur'ani, to za mu samu sauƙi akan irin waɗannan abubuwa. Sannan yana daga cikin abin da za mu dinga samun kwanciyar hankali da shi, don fitintunu abubuwan da suke ɗaga wa musulmi hankali. To karanta alqur'ani yana daga cikin abin da zai ƙaro wa musulmi nutsuwa da kwanciyar hankali akan waɗannan abubuwa da suke yawan faruwa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa guda takwas. Hudu mu ake so mu yi, huɗu Allah Maɗaukakin sarki zai mana. To waɗannan hudun da ake so mu yi su gaba ɗaya duk suna da alaƙa da Alƙur'ani. Tabbas in kai waɗannan hudun za ka samu waɗancan hudun. Abu na farko, manzo Allah ya ce: "Majtama'a qaumun", waɗansu jama'ar musulmi ba za su haɗu ba, fi baitin min buyutillah, a wani gida daga cikin gidajen Allah, kamar masallaci ko makaranta ko inda ake karanta Alƙur'ani, yatluna kitaballah, suna karanta Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna bibiya Alƙur'ani a tsakaninsu. In suka yi waɗannan abubuwa guda huɗu, za su haɗu da abu huɗu. Abu na farko, nazalat alaihimus sakina, ghashiyatuhumur rahma, haffatuhumul mala'ika, zakarahumullahu fi man inda. Ma'ana in dai sun haɗu a guri suna karanta Qur'ani, suna biya shi a tsakaninsu, to Allah zai sauka musu da nutsuwa da kwanciyar hankali. Nazalat alaihimus sakina, Allah zai sauka musu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ghashiyatuhumur rahma, rahamar Allah za ta lulluɓe su, za ta zaike musu. Haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su zagaye su gaba ɗaya. Zakarahumullahu fi man inda, Allah Maɗaukakin sarki zai dinga ambatan su a wajen waɗanda suke tare da shi. Kenan nan inda muke zaunan nan, tabbas muna cikin nutsuwa, tabbas muna ƙarƙashin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna tare da mala'ikun rahama a wannan gurin. Ko mala'ikun rahama suna yi mana addu'a, suna nema mana gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon wannan zaman da muke. Kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah yake cewa: "Inna lillahi mala'ikatan sayyara." Allah Maɗaukakin sarki yana da waɗansu mala'iku. Mala'ikun Allah suna da yawa, ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah. Kuma kowane mala'iki daga cikin mala'ikun Allah akwai aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. To su waɗannan mala'ikun zirga-zirga suke a ƙasashe, yawo suke yi garuruwa, suna kaiwa suna kawowa. Waɗannan mala'ikun sayyara, ma'ana zirga-zirga suke yi. In suka shigo gari ko ƙasa ko duniya, za su je suna neman me? Suna neman inda ake karatun Alƙur'ani, inda ake ambaton Allah. Fa idza wajadu qauman tanadaw, in suka samu waɗansu jama'a suna karatun Alƙur'ani ko zikiri ko ambaton Allah, sai su kira junansu, su ce me? Su ce: "Ta'alau ila hajatikum, maza ku halummu ila hajatikum, ku zo ga abin da muke nema, mun samu inda ake karanta Alƙur'ani, ku zo mu zauna, ku zo mu je mu ji karatun Alƙur'ani." In aka yi karatun Ƙur'ani aka gama, sai mala'iku su tashi daga wannan wajen, sai su koma ga Allah. In suka koma ga Allah, sai Allah ya tambayi waɗannan mala'ikun, tunda Allah ya ba su aiki, tare da cewa Allah ya fi mala'iku sanin halin da bayinsa suke ciki, amma Allah zai tambaye su, ya ce: "Ya ku mala'iku da kuka je duniya, kuka je ƙasa kaza, yaya kuka samu bayina, me suke yi?" Su: "Ya Allah, mun same ka yusabbihunaka wa yahmadunaka wa yukabbirunaka, Allah, mun same ka suna maka tasbihi, suna maka kabbara, suna ambatanka, suna karanta littafinka. Sai Allah maɗaukakin sarki ce, ya ku mala'iku, bayan kun bar su za ku taho, me kuka ji suna roƙa? Sai mala'iku su ce, ya Allah, mun ji suna roƙon aljannarka. Sai Allah ya ce, sun taɓa ganin aljanna ne da suke roƙonta? Mala'iku su ce, a'a Allah, ba su taɓa ganin aljanna ba. Sai Allah ya ce, wa kaifa law ra'aytumuha, ya kuke gani inda sun taɓa ganin aljanna? Sai mala'iku su ce, wallahi kanu ashaddu laka ma'ana haja, da sai sun fi tsananin buƙatar ta zuwa gare ka. Sai Allah ya ce, to naji, me kuka ji suna neman tsari? Ce, ya Allah, mun ji suna neman tsari daga azabarka. Sai Allah ya ce, to sun taɓa ganin wutar jahannama ne da suke neman tsari daga gare ta? Mala'iku su ce, a Allah, ba su taɓa ganin ta ba. Sai Allah ya ce, to inda sun taɓa ganin ta fa? Sai mala'iku su ce, da sai sun fi tsananin guje mata da kauce mata da razana da gare ta. Sai Allah ya ce, to naji, me kuka ji suna so su gani? Su, ya Allah, mun ji suna so su ganka. Allah ya ce, to me yasa suke so su gani? Sai su, ya Allah, dan su fi tsananin bauta maka. Sai Allah ya ce, to mala'iku, ku shaida, waɗannan bayi nawa da kuka same su suna karatun Alƙur'ani ko taron Alƙur'ani kuka bare su, ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya, kuma na saka su cikin aminci. Sai mala'iku ce, a'a Allah, a cikin su akwai waɗansu wanda ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya ce, ni dai na faɗa muku na gafarta musu. Mala'iku ce, fihim abdun fulan khata, akwai wane da wane da wane ba mutanen kirki, mutanen banza ne, ba kyakkyawar manufa bace ta kai su wannan gurin. Sai Allah ya ce, mala'iku, ku saurara ku ji, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Irin waɗannan mutanen da suka haɗu saboda Alƙur'ani, duk wanda ya zauna cikin su, ko mutumin kirki ne, ya ci albarkacin su, na gafarta musu gaba ɗaya. In ba zaman Qur'ani ba, ina za mu samu irin wannan? Shi yasa muna sa ran a wannan zama kafin mu tashi, da izinin Allah, Allah zai gafarta mana, kuma zai zame mana da izinin Allah sanadiyyar samun zaman lafiya a wannan jiha da ƙasa tamu gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa Qur'ani ya zame mana sanadiyyar zaman lafiya. Waɗannan yara, Allah ya sanya musu albarka a rayuwa. Ubangiji Allah ya mana jagora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.